Daidai lokacin da malamai ke ci gaba da yin kira ga al'ummar musulmi da su tashi tsaye wajen yin kira ga ayyukan alheri a watan Ramadan, musamman kwanaki 10 na watan. Hakan ya sa ƙungiyar Zamfara Central Youth Organizations da ke aiki a duk faɗin jihar Zamfara ta shiga gidan gyara hali da ke babban birnin jihar, wato Gusau, inda ta biya tara da bashi da ake biyar matasa huɗu don su yi sallah a gaban iyayensu. Bayan ceto matasan daga wannan gida, ƙungiyar ta kuma ƙara da biya masu kuɗaɗen mota domin su isa zuwa a garuruwansu. Haka zalika, ƙungiyar ta kira ga waɗannan matasa da ta ceto da su kauce wa faɗawa abin da ya yi sanadiyar kawo su wannan gidan gyara halin, tare da kira ga al'umma da sauran 'yan siyasa da su koyi da irin wannan aikin.
Sunana Hamza Lawal Bungudu.
Wannan ƙungiyar mece ce kuke a nan?
Ƙungiya ce coka-cokan mai suna Zamfara Central Youth Organization, ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu.
Ita wannan ƙungiya da mi da mi ta ƙunsa, ma'ana 'yan wane yanki da 'yan wane yanki ta ƙunsa, 'yan wani garuruwa?
Wannan ƙungiya an assasa ta ne a Central, amma kuma ayyukanta ya faɗaɗa ya koma na jiha gabaki ɗaya.
A wa ke ɗaukar nauyin ita wannan ƙungiya?
Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu.
Gashi kun zo a wannan gidan gyara hali da ke garin Gusau, me ya kawo ku?
Abin da ya kawo mu domin mu ga cewa mun cire 'yan uwanmu musulmai daga cikin wannan hali na kunci na rayuwa, sun koma gida cikin iyalinsu da 'yan uwansu kamar yadda mu ma muke walwala a gidajenmu, domin su ma su sha iskan 'yanci in Allah ya yarda.
Shin tallafi kun ka biya masu ko kuma wata tara da an ka ɗora masu ce cewa, ma'ana tallafi na abinci kun ka ba su ko kuma wata tara ce da an ka masa ko wani bashi ne kun ka biya ne an ka sallame masu?
Abin da mun kai masu, duk wani wanda kaddarar bashi ta kawo shi daidai gwargwadon halinmu, su ne muka biya masu, muka hidda su ciki, kuma muka haɗa musu da kuɗin mota da za su kai su gidajensu insha Allah.
A yawanci mutanen da kun ka biya na ga cewa matasa ne, a yara ƙanana waɗanda duka shekarun su wuce zuwa 25 ne zuwa ƙasa. Me ya jawo hankalinku na cewa ku ɗauke su su?
Su ne mutanen da ya kamata a ce an yi ƙoƙarin inganta tarbiyyarsu kafin su kai wani fage wanda ba za a iya control ɗin rayuwarsu idan ta lalace ba.
A gashi yanzu kun biya kuma suna jin daɗi, suna murna, za su hita su je su gana da iyayensu da 'yan uwansu. A wani kira kun kai zuwa gare su?
Abin da muka kira gare su shine su kasance masu jin tsoron Allah. Duk wani abu da ya sa ya sila kawo su nan ne, su kasance masu ƙaurace mashi da guje mashi domin gudun hushin hukuma, wanda kuma insha Allahu mun tabbatar musu da cewa za mu bi su har gidajensu domin mu ga cewa su ma sun zama 'ya'ya na gari domin uwayensu da al'umma su yi alfahari da su.
Menene kiranka ga sauran 'yan siyasa da kuma gama garin al'umma, musamman na kula da mutanen da ke zaune a wannan gida?
Abin da nake kira ga 'yan uwana, ko in ce uwayen gidana, 'yan siyasa, shugabanni, masu hannu da shuni, har ma da waɗanda ba 'yan siyasa ba, su dibi girman Allah, su ɗauka su dibi da suka rayuwa a gidajen su kan iyalinsu, su zo su taimaka ma bayan Allah da annan ne, domin in ba su ba mulki, in ba su ba shugabanci, sai da su aka yi. Bai yiwuwa ka zo kana neman mulki, ka zo ka haɗa kowa da kowa, amma ƙaddara ta samu ɗan uwanka a nan wajen kuma ka samu ido. Ni ina kira ga shugabanni da 'yan siyasa, don Allah, don girman Allah, su ji tsoron Allah, su zo su taimaka ma bayan Allah da annan waɗanda ƙaddar Allah ta kawo nan wajen.
Baya ga biyan wannan tara da ita wannan ƙungiyar ta yi, ta kuma zagaya a cikin gari inda ta miƙa tallafi ga masu ƙananan sana'o'i domin inganta kasuwancinsu. Shugaban ƙungiyar ya kuma bayyana cewa baya ga waɗannan ayyuka suka yi ciyarwar azumi da kuma ƙudurin ƙungiyar na yasar rijiyoyi. To gashi kuma mun gan ku da wasu ambulan ambulan ga hannu. Su waɗannan menene a cikin wannan ambulan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai suna na Isa Garkuwa, nike jagorantar wannan ƙungiya mai suna Central Youth Group Organization, wadda ke da wakilci local government 10, local government huɗu, Maru, Bungudu, Gusau, Tsafe.
To su waɗannan baya ga gaya kun biya ma waɗannan matasa a tara ko kuma kuɗin da ake biyan su bashi, ga an sallame su a gidan yari, ga kuma wasu kuɗaɗe ko in ce wani ambulan ambulan ga hannunku, na menene?
Alhamdulillahi, wannan envelope ne na SME, Small Medium Enterprises, wanda muke samun tallafi ga Zannan Bungudu akai-akai, lokaci zuwa lokaci yana kiran mu mu shigo Kaduna ko in ya shigo Gusau Ya kira mu ya ji wani tsare-tsare muke yi zuwa ga al'umma ƙarƙashin wannan ƙungiya. Lokaci zuwa lokaci yakan kira mu ya ji asusun ƙungiya ya yi ƙasa, ya ƙara muna ƙarhi, ya ce mu je mu ci gaba da tallafi zuwa ga al'umma. Duk wannan ƙoƙari da kake gani muna yi da duk abubuwan da muke tun daga yasan rijiyoyi da ƙoƙarin da muke yi na zuwa wannan gidan yari da kaga mun zo da abincin da kaga mun yi bayarwa ga azumi, duk cikin ƙarƙashin ƙoƙarin shi ne, domin shi ne uba na wannan ƙungiya kuma shi ne jagoran tafiyar wannan ƙungiya.
A su waɗannan kuɗaɗe suwa za a ba suwa?
Su wannan kacokan kowace lokal gamman muna da mutum 50-50 wanda babu jam'iyya ciki, masu ƙananan sana'o'i za mu bibiye su, wanda jarin shi bai wuce naira 10,000 ba. Kowace lokal gamman muna da mutum 50-50, za mu ɗauke su mu ba su, kowane mutum guda ya je ya ƙara ƙarfi ga sana'ar shi.
To menene fatan ka ga shi wannan ɗan majalisa?
So wannan ɗan majalisa, abin da muke ƙoƙari mu ƙara ga 'yan siyasa, na ɗaya dai bai ma nuna jam'iyya a ɓangaren taimako, don duk sadda zai yi abu sai ya ce muna kada mu sa jam'iyya ga cikin taimako. Jihar Zamfara a gaban shi, jihar Zamfara al'umma ta a gaban shi. Sannan koyaushe fatan shi mu sa tsoron Allah cikin al'amuran mu, mu yi kuma fatan Allah ya dawo mana da zaman lafiya a cikin jihar mu ta Zamfara. Alhamdulillahi, kuma mun gode ƙwarai da duk abubuwan da yake muna. Allah ya saka mashi da alheri, duk bukatun shi da yake nema a gurin Allah, Allah ya biya mashi.
Su kansu waɗanda aka ceto a gidan gyara halin sun nuna matuƙar godiyarsu ga wannan ƙungiyar tare da fatan alheri ga Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Maru Bungudu da ke ɗaukar ɗawainiyar ayyukan wannan ƙungiya.
Musa Ibrahim.
To ga shi wannan ƙungiya ta zo ta biya basusan da ake bin ku kuma an sallame ku. Wace godiya za ka yi ga su 'ya'yan ƙungiyar?
To muna godiya ga wagga ƙungiya da Allah ya kawo ta ta taimaka mu, kuma Allah ya ƙara ƙarfin arziki, Allah kuma ya kiyaye gaba, Allah kuma mu kuma ya shirya mu.
A ka san wanda ɗauki nauyin wannan aiki naku?
Sai ban sani ba. Ban san shi ba.
To ɗan majalisar ku ne mai wakiltar Maru Bungudu, a Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Wace godiya za ka yi gare shi? Kowa kun yi ma kana ɗaya daga cikin al'ummar yanki ne.
To ina godiya ga wanga mara yake ko
Abdulmalik.
Abdulmalik Maru Bungudun Zanna. Allah ya ƙara ƙarfin arziki, Allah kuma ya dafa mai gari abin da yake buƙata.
Ibrahim Umar Asana na.
Daga ina hake?
Mahara nake.
Mahara. Me ya kawo ka na gidan yari?
To wallahi abin da ya kawo nan kawai kaddarori dai na irin haka da sauransu aka mu tare aka kama gidan yari.
Na bashi ko?
Na bashi wannan aka ɗaure mu.
To gashi an biya bashin kuma za a sallame ka, za ka yi sallah a gida, ya kaji?
Ina godiya kuma Ubangiji sarki mai sarauta, irin wannan mutumin da ya mai wannan taimako ya muna, Allah taimake mu ga baki ɗaya da shi, ya kuma Allah cika mashi gurin shi na wannan azumin da muke ciki. Ubangiji Allah cika mashi gurin shi, Allah ka ɗaukaka shi.
Sunana Bashir Sanusi.
To ga ka da ƙananan shekaru kuma bashi ya kawo ka gidan yari, Allah kawo wasu bayan Allah sun biya bashin za a sallame ka, ka ji?
Wallahi na ji daɗi, wanda kuma ya biya Allah ka biya mai da buƙatun shi. Na ji labarin an ce yana so ya kai gwamnan jiha. Allah ka ɗaukaka shi. Suna ne Abdulmalik Zannan Maru Bungudu. Allah ya biya mai buƙatun shi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.